Annawawi a cikin sharhin da yawa Sahih Muslim, juzi na farko, shafin 407, yake cewa wannan hadisin jan kunne ne shi ma mai tsanani ga dukkan mutumin da Allah sarki ba shi shugabanci. Amma ya za a iya zama bai musu nasihar ba? Me ake nufi da falam yunsah lahum, bai musu nasiha ba? Annawi yake cewa wa nasihatuhum li maslahati dinihim. Abu na farko, duk shugaba ya tabbatar da ya kiyaye al'umma addinin su. Babu wani musulmi da ya samu tangarɗa, ya samu matsala, ya samu wani tasgaro a cikin gudanar da addininsa, babu wannan musulmi. Sallolinsu an kiyaye musu, karatunsu an kiyaye musu, zakkarsu an kiyaye musu, aikin hajjinsu an bashi kulawa. Duk wani abu da ya shafi addini, to shi gwamna ko shi shugaba ya tabbatar da ababin addinin al'umma ba su da matsala, ya kiyaye musu addininsu 100% ta wannan gefen. Abu na ɗaya. Abu na biyu, Imamu ne cewa duniyahum, al'amuransu na duniya, cinsu, shansu, zaman lafiyarsu, tsaronsu, kazansu, duk abin da ya shafi rayuwarsu da lafiyarsu, a al'amuransu na duniya, tabbatar da an kiyaye musu. Duk wanda ya hayince su a wannan, Imam Nawawi yake cewa to ya cancanci Allah madaukakin sarki ya mushi wannan azabar. Allah karfa mana asiri.